Biyar daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da wannan yammaci, ga kanin labaran. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta ja tunga a yajin aikin da take duk da kasarar lamurra a asibitocin ƙasar. Mahukuntan kamar sun sako mutane 60 daga cikin waɗanda aka kama yayin zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓe kwanaki 2 bayan gargaɗin da Ciroma yayi. Wasu alamu na nuna yiwuwar sassa da dama na yankin Gaza su iya komawa ƙarƙashin kulawar Isra'ila. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan kwashe sama da kwanaki 10 na yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta shiga a Najeriya, wakilinmu Aminu Sani Sado daga Kaduna ya duba mana wannan lamari, ciki har da ziyarar asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke garin Zaria, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Yajin aikin wanda ya shiga kwana na 10 ya jefa majinyata da marasa lafiya cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda wasu majinyata suka shaida mani.
Na zo asibiti ne, sunana Yusuf Abdullahi. Na kwana ne ma ban samu magani ba har na koma. Dawowa na kenan yanzu kuma ina son in gan likita.
Sai abin ya shafe ka?
Gaskiya akwai fa wahala, tunda wanda ya bar gida ya zo kwana, kaga akwai wahala. Gwamnati ya taimaka mana.
Ni suna na Ramatu Abubakar. Ni halin yanzu ma da ake ciki, tun ƙarfe 6 muna nan. Ni yanzu damuwa ta ma ban san ababen da nake ba, sun ce dai in dawo waje in zauna, duk wayanda nake gaban su duk sun tattafi ma.
Dr. Haruna Sale shine shugaban ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa a jihar Kaduna. Ya bayyana dalilan da ya sa aka kai wannan lokaci ba a warware matsalar ba.
A yanzu da ake ciki, gwamnati ta duba, amma ba a zauna kuma an ba da wani takamaiman rubutu na tabbatar da gyare-gyare da ya shafi wannan haƙoƙinmu.
To ko me yasa tun da farko likitocin suka tsunduma yajin aiki? Ga abin da Dr. Haruna Sale ke cewa.
Cikin al'amuran duk da aka shafa, kaga al'amura ne da muka lissafa wanda sun kai akalla guda 18.
Wasu daga cikin manyan matsalolin da suka bayyana sun hada da rashin kayan aiki a wasu manyan asibitoci da rashin biyan haƙoƙinsu da kuma ƙarancin ma'aikatan lafiya. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta tura da wata tawaga ta musamman zuwa birnin London da nufin shawo kan gwamnatin Birtaniya don ta bayar da tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijan ƙasar, Sanata Ike Ekweremadu, ga Najeriya don ci gaba da zaman yari a gida. Birtaniya dai ta kama tare da ɗaure Ekweremadu bisa zarginsa da laifin cin zarafin ɗan adam da kuma yunkurin cirewa wani matashi koda. Farfesa Mamman Yusuf mai mukamin SAN ya yi mana bayani kan wannan yunkuri a mahangar shari'a, la'akari da yadda ake zargin Najeriya na iya yafe wa Ekweremadu da zarar ya isa gida.
Hakan zai iya yiwuwa, musamman idan akwai yarjejeniya tsakanin ita ƙasar da shi Ekweremadu yake zaman gidan yari da kuma Najeriya ƙasarsa ta haihuwa. Birtaniya da Najeriya idan suna da wannan yarjejeniyar cewa hakan zai iya faruwa, abu ne mai yiwuwa a doka. To sai mu ansa tambayar, shin akwai yarjejeniyar tukunna? Ansar ita ce eh, akwai. To abin da ke faruwa shine a yarjejeniyar da ake da ita tsakanin Burtaniya da Najeriya, ana yin tanadi a ce to idan aka ɗauko mutum da yake zaman gidan yari a wata ƙasa aka dawo da shi ƙasarsa ta haihuwa. To amma inda gizo ke saƙa shine irin waɗannan yarjejeniyoyin suna yin tanadi cewa idan aka dawo da mutum ƙasarsa ta haihuwa, zai yi zaman wannan gidan yarin da ya fara a can. To zai yi zaman ne bisa dokokin wannan ƙasar inda aka dawo da shi. To in a dokokin Najeriya ko akwai afuwa da gwamna zai iya yi ko shugaban ƙasa zai iya yi, to lallai za ta iya yiwuwa a dawo da shi kuma a ce an masa ahuwa, abu ne mai yiwuwa.
Kalaman Farfesa Mamman Yusuf mai mukamin SAN. A Najeriya dai, Farfesa Wole Soyinka da ya lashe kyautar Nobel ya yi suka ga kalaman Donald Trump kan zargin kisan Kiristoci a ƙasar, inda ya ce Najeriya ba ta fama da rikici mai alaka da addini. Haka zalika kalamai makamantan na shugaban Amurkan ba komai za su haifar ba face rarrabuwar kai ko kuma rikicin addini a cikin ƙasar ta yammacin Afirka.
Sarkin Asante na Ghana Otumfuo Osei Tutu na biyu ya bayyana farin cikinsa bai da ƙasashen Birtaniya da Afirka ta Kudu suka mayar da wasu kayan tarihi 130 ga na zinariya da tagulla waɗanda aka sace su a lokacin mulkin mallaka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Kayan sun haɗar da kayan sarauta, ganguna da kayayyakin zinariya na al'ada waɗanda aka yi su tun shekarun 1870, suna kuma nuna muhimmancin zinariya a al'adar Asante. An miƙa kayayyakin ne a fadar Manhyia da ke birnin Kumasi, inda kamfanin haƙar ma'adanai na Afirka ta Kudu Anglo Gold Ashanti ya bayyana cewa wannan mataki na a matsayin nuna girmamawa da neman sulhu ga al'ummar Asante. Bayanai sun ce cikin waɗannan adadi Birtaniya ta maido da guda 25, yayin da Afirka ta Kudu ta mayar da sama da 100. A jawabinsa, Sarkin Asante ya gode wa Anglo Gold Ashanti bisa mayar da kayayyakin, yana mai cewa hakan alama ce ta girmamawa da neman ɗorewar al'adun masarautar Asante. A cewar sa, ba shakka wannan ya nuna irin arzikin da Ghana ke da shi tun tale-tale, kuma waɗannan kaya za su ƙara mata ƙaimi wajen alkinta kayan tarihinta. Wannan dai ba shine karan farko da Birtaniya ke mayar da kayan tarihi zuwa wasu ƙasashe, musamman a yammacin Afirka ba.
To ministan cikin gida na Kamaru Paul Atanga Nji ya tabbatar da sakin mutane kusan 60 da aka kama a gawun dare sakamakon rikicin da ya barke ranar 12 ga watan Oktoba bayan zaɓen shugaban ƙasar mai cike da cece kuce. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokacin ziyarar aiki da ya kai babban birnin jihar Adamawa a ranar Litinin, ministan ya ce an kama mutane 136 dangane da rikicin, amma an saki 60 daga cikinsu, galibi yara ƙanana bisa ƙarƙashin kulawar iyayensu. Tare da cewa har yanzu ana tsare da sauran mutanen saboda abin da hukumomi suka bayyana a matsayin yunkurin tayar da hankali da kuma ɓarnata dukiyar ƙasar. Wannan mataki dai ya biyo bayan wa'adin sa'o'i 48 da madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya bayar, wanda ya buƙaci a saki dukkanin mutanen da ake tsare da su ba bisa ka'ida ba. Duk da cewa Atanga Nji bai ambaci buƙatar Ciroma kai tsaye ba, masu lura da al'amura na kallon sakin a matsayin wata alama da ke nuna cewa matsin lambar da ake yi wa gwamnati na ci gaba da yin tasiri. Sai dai rahotanni daga yankin Adamawa na bayyana cewa ana ci gaba da kama mutane, musamman magoya bayan 'yan adawa. A Haute Camp da ke jihar Yamma, ɗaruruwan mutane ne suka fito zanga-zangar neman a sako sauran mutanen da ke tsare a hannun hukumomin wannan ƙasa.
To an sake buɗe makarantu a sassan Mali makonni 2 bayan kullewa saboda ƙarancin man fetur da ƙasar ke fuskanta, a wani yanayi da bayanai ke cewa 'yan ƙasar na ci gaba da tserewa Mauritania da nufin tsira daga hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke ƙoƙarin ƙwace iko da yankuna da dama na ƙasar. Majiyoyin kan iyakokin ƙasashen biyu sun ce dubban 'yan Mali sun tsallaka Mauritania cikin makonni 2 da suka gabata, musamman waɗanda ke cikin garuruwan da mayaƙan na JNIM ke kaiwa hare-hare. Ƙungiyar 'yan jaridun ƙasa da ƙasa ta Reporters Without Borders ta soki matakin mahukuntan Benin na ci gaba da tsare ɗan jarida Komlan Sosokpe tun bayan kamen shi a watan Yulin shekarar nan. Tun farko mahukuntan Ivory Coast suka kame Sosokpe tare da tusa ƙeyarsa zuwa Benin don fuskantar hukunci. Wani rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya ce sama da mutane miliyan 24 ne yanzu haka ke fama da cutar siga ko kuma diabetes a nahiyar Afirka, waɗanda shekarunsu ba su wuce 20 zuwa 79 ba, abinda ake ganin zai ƙara adadin zuwa miliyan 60 daga nan zuwa shekarar 2050. Ko me yasa ake samun ƙaruwar adadin masu kamuwa da cutar musamman a nahiyar Afirka? Dr. Abubakar na Goma ƙwararren likita ne daga jihar Kano a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Cututtuka da dama yanzu ana gano su sabida mun samu kayayyakin gwaji, mun samu ilimi sosai yanda da ilimi kafin ya zo Afirka ma yakan ɗau lokaci. Sannan kuma mun samu ƙasashen Afirka da dama sun samu ƙarin kayayyakin gwaji. To haka zalika ciwon cutar shuga shi ma an samu ƙarin yanda ake ilimin kimiyya da za a gano cutar da wuri. Sannan kuma ita kanta cutar muka duba za mu ga Ita ma ta ƙaru matuƙa sabida yanayin abinciccika da muke ci. Mu ma 'yan Afirkan juya muna ɗaukan abinciccika da ake cewa refined foods, masu aka sarrafa. Waƴansu chemical ne iri-iri, suna da nasu illar a jiki, suna iya kashe sassa na jiki da suke sarrafa shuga.
Kalaman Dr. Abubakar na Goma, ƙwararren likita daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Bayan shafe tsawon shekaru 10 a tsare ba tare da an yi masa hukunci ba, daga ƙarshe dai mahukuntan Lebanon sun bayar da belin ɗan tsohon shugaban ƙasar Libya, wato Hannibal Gaddafi, bayan biyan kuɗin da yawansu ya kai dala 900,000. Tun a shekarar 2015 ne aka kame Hannibal Gaddafi, wanda yanzu ke da shekaru 49, bayan zarginsa da fitar da wasu bayanai game da ɓacewar wani fitaccen malamin Shi'a ɗan Lebanon a Libya cikin shekarun 1978, lokacin Hannibal na da shekaru 2 tal a duniya. Yau Talata Angola ke gudanar da shagulgulan cika shekaru 50 da samun 'yanci, cikakken 'yancin da ƙasar ta samu bayan kawo ƙarshen yaƙin shekaru 13. A 1975 ne Portugal ta damƙa cikakken 'yancin cin gashin kai ga Angola a wani yanayi da ƙasar ta fara farfadowa daga yaƙin basasa a wancan lokaci. Ƙungiyar Taliban ta Pakistan ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin wake wanda ya sanadin mutuwar mutane 12 a babban birnin ƙasar Islamabad wannan Talata. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cikin wata sanarwa da ta fitar ɗazun nan, ƙungiyar Taliban ta ce mayakanta sun kai hari ne wata cibiyar shari'a Islamabad da nufin hallaka alƙalai da lauyoyi da sauran jami'ai kan abin da ta kira amfani da hukunce-hukuncen tsarin mulkin Pakistan waɗanda suka yi hannun riga da dokokin addinin Musulunci. Ƙungiyar ta sha alwashin ci gaba da kai hare-hare wurare da dama har sai an aiwatar da shari'ar Musulunci a ƙasar da ke da rinjayen Musulmai. Tun da farko ministan cikin gidan Pakistan Mohsin Naqvi ya ce an kai harin ne da safiyar wannan Talata kan ginin wata kotu a birnin Islamabad, inda mutane 12 suka mutu, wasu 27 suka jikkata. Jami'in ya ce ɗan ƙunar baƙin wake ya tada jigidan da ke jikinsa ne dab da wata motar 'yan sanda a harabar kotun.
To bayanai daga wasu majiyoyi kwarara na nuni da cewa akwai yiwuwar raba Gaza gida biyu, inda ɓangare guda zai ci gaba da zama a ƙarƙashin Isra'ila, lamarin da ka iya daƙile shirin zaman lafiyar da shugaba Donald Trump ya gabatar a kan yankin. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu jami'an ƙasashen Turai sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa tuni har ma an fuskanci tsaiko kan aiwatar da shirin zaman lafiyar, abin da ya sanya ake kyautata zaton aikin sake gina zirin na Gaza zai takaita ne ga tsagin yankin da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila na kaso 53 cikin 100, wanda ya ƙunshi akasarin gonaki da kuma birnin Rafa baya ga wasu manyan sassa. Zangon shirin zaman lafiyar yankin Gaza na biyu da ke fuskantar tsaiko shine janyewar sojojin Isra'ila da maye gurbinsu da dakarun ƙasa da ƙasa, sai kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da fara aikin sake gina yankin da kuma karɓe makaman Hamas, batun da ƙungiyar ta yi watsi da shi. Rashin tsayar da lokutan aiwatar da matakan da muka zayyana da hawa kujerar naƙi da Isra'ila ta yi kan gayyatar gwamnatin yankin Falasɗinu mai iko da gaɓar yamma da kogin Jordan da rashin sanin makomar shirin girke dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa su ne ke zaman dalilan da ke bayar da tabbacin zai yi wahala idan tsaga zirin Gaza zuwa gida biyu bai tabbata ba.
To shugaba Emmanuel Macron na Faransa na shirin ganawa da jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas a birnin Paris yau Talata da nufin tattaunawa kan aiwatar da yarjejeniyar yankin Gaza, ganawar da ke tabbatar da jita-jitar da ke nuna yiwuwar gwamnatin ta Falasɗinu ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da sabon shugabanci a yankin. Wannan ganawa na zuwa wata guda bayan tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ta shafe shekaru 2 tana lugudan wuta a yankin Gaza, inda ta kashe mutane fiye da 62,000. A wani yanayi da bayanai ke nuna cewa tun bayan wannan tsagaita wuta a ranar 10 ga watan jiya, Isra'ilar ta kashe Falasɗinawan da yawansu ya tasamma 300.
Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan yanayi na COP20 na ci gaba da gudana can a Brazil, inda mahalartansa ke tattaunawa a ƙoƙarin lalubo hanyoyin rage gurɓacewar yanayi da duniya ke gani a wani yanayi da ƙaƙƙarfar guguwa ta afkawa ƙasashe da dama a yankin kudu maso gabashin Asiya cikin makon nan. Yayin wannan taro dai mahalartansa na kuma tattaunawa kan inda za a gudanar da taro na gaba wanda ake sa ran ya gudana walau a Turkiyya ko kuma a Australia. A wani yanayi da Habasha ita ma ta shigar da buƙatar ɗaukar nauyin wannan taro da zai gudana a 2027.